Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani hawayen da sake sharewa ta ce, "Mai sona, kar ka yaudare ni fa." Murmushin jin daɗi ya ce, "Insha Allah heartbeat, Allah ya bar mu tare, amin. Maza, je ki ki shirya mu je shopping. Sabon mall ɗin nan da kika faɗa min jiya." Cikin farin ciki ta tashi ta ce, "Okay, amma kafin nan ina son na nemi alfarma a wajenka." "Menene?" "Ina son ni ce zan haɗa mata lefe." "Okay, a wane country za ki je?" "Country kuma, ai a nan Abuja ma zan haɗa, ba sai na je wata uwa duniya ba." Gyaɗa kan shi ya ce, "Kamar nawa za ku buƙata?" "I think 10 million be okay. Kaga har da furniture zan siya because na san da wuya a mata mai kyau." Sosai ta ji daɗin abin da ta ce. Sosai ya ji daɗin abin da ta ce, ya ce, "Ba damuwa, zan baki. And ke ma kina da tukwicin 5 million." Washe baki ta cikin farin ciki za ta ci riba ta ce, "Thank you so much, mai suna." Bayan ta ya fi da kallo zuciyar shi wasai because ya zata ba za ta sako da wuri ba. 3 weeks later, kwance take a kan kujera rungume da wayarta ta haifar da ita. Duk da wani fresh ɗin gyaran da ta ƙara sosai ta rame because sai an yi daga sai kafin take cin abinci. Umma ce ta shigo da plate a hannu, a hankali ta zauna a gefen Zuli tare da ɗan matsar da ita. "'Yar Umma, tashi ki ci abinci." Girgiza kai ta kai ta ce, "Umma, na ƙoshi." "Ya za ki ci min kin ƙoshi bayan tun da safe baki ci abinci ba?" "Umma na, please ki taya ni roƙon malam ya bar ni na je Dubai na dawo. Gabaki ɗaya hankali na ya ƙi kwanciya, ji nake kamar ba lafiya ƙalau ba." Ta faɗa tana share ƙwallon da ya fara zubo mata. Cikin sanyin murya Umma ta ce, "Na san ba zai yarda ba, ki yi haƙuri ki ci gaba da mai addu'a, maybe ma aiki ne suka mai yawa." Girgiza kanta ta ce, "Umma na, na tabbatar ba aiki ba ne because aiki ba zai hana shi kasancewa da ni ba. Umma na, da ƙyar nake bacci wallahi, kullum muryar shi nake fara ji in na tashi. Shi ne abu na ƙarshe da nake ji kafin na kwanta. Bacci ya riga da ya sabar min. Umma na, me yasa yake hora ni bayan ya san in baya tare da ni gabaki ɗaya bana jin daɗi? Umma na, I really miss him so badly. Wallahi in har bai zo aurena ba, har Dubai zan bi shi. And I will make sure he released that. Sannan ina mai tabbatar miki sai ya yi da na sanin abin da ya min." Ta faɗa tare da sakin kuka. Shafa bayan ta Umma ta hau tana jin tausayin ‘yarta. "Mai sona, ya kamata mu je Azare fa." Yusaira ta faɗa tana kama hannun shi. "To sai ana sauran kwana 3 za mu tafi." Maraice fuska ta ce, "Ayya mai suna, gaskiya hakan ko kaɗan bai yi ba. Ka san halin 'yan ƙauye, yanzu sai su fara ƙananan magana su ce ni na hana ka zuwa da wuri." "Ok, na ji, gobe za mu tafi, an jima za mu ɗauko twins sai mu je tare." Zaro ido dai ta ce, "Kana son yara na su wahala kenan tab. Gaskiya ba za mu je da su ba. Kalan rashin lafiya ya kama min su." Ɗan murmushi ya ce, "Ina ce ni ina zuwa amma ban taɓa dawowa da rashin lafiya ba. Kai ba yaro ba ne, kuma ai garinku ne, kuma a can aka haife ka. So it is nothing new," ta faɗa tana hararar shi. "Ok, na ji, za mu je mu yi bankwana da su anjima, yauwa mai suna." "Umma na, na tafi," ta faɗa tana yamutsa fuska. "To a dawo lafiya." "Amin," ta faɗa tare da ficewa. Tafiya take kamar iska na kaɗa ta, har wani layi take yi kamar mashayiya. Daidai ƙofar shigowa fada suka ci karo da Yusaira wadda saukar su kenan. Tafe baki ta tare da mayar da hankalinta ga wayar hannunta. Da mamaki Yusaira ke binta da kallo tana mamakin irin kyan da ta ƙara. Ga jikinta ko alamar a ƙauye take bai nuna ba. Duk da uwar ramar da ta yi. Tsaki ta yi tare da shigewa abinta. Karan da ta yi da abu ne ya dawo da hankalinta, ta ɗaga daga danna wayar da take yi. Ɗagowar da nan idonta ta yi don ganin wa ta buge. Sai ji kake tas ya watsa mata mari. Zubewa ta yi a ƙasa, wayar ta ma ya faɗi dalilin rashin ƙarfin jikin da take fama da shi. A firgice ya farka daga dogon suman sati 3 da ya yi, hantsilawa ya daga kan gadon zuwa ƙasa, ji kake tim. Da sauri Ammi da ke kan sallaya ta yi wajen shi, idon da duk ya wani iri tsabar kuka. Ya mare ta, shi ne abin da yake furtawa ba tare da ya buɗe idon shi ba. Ɗago shi da ake yi ne ya sa shi fara ƙoƙarin buɗe idon shi amma ya kasa.
Kan gado aka ɗaura shi, inda suka hau duba shi suka ga hawaye na zubowa daga rufaffen idon shi. Hannun shi kan saitin zuciyar shi, allura suka mishi a hankali daktan ya juya wajen Ammi da ke kuka. Cikin harshen Larabci ya ce insha Allahu ya farka kenan, nan da wasu minutes zai tashi because mun mai allurar nutsuwa. Alhamdulillah ta farka cikin dasasshiyar muryarta. Kanshi ta fara shafawa, wasu irin siraran hawayen farin ciki. Ganin ɗanta zai farka suka silalo mata. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa ta juyawa, Faki da Fakiha da Kudisiya ne suka shigo. Murmushi ta sakar musu ta ce ya farfaɗo. Alhamdulillah suka furta a tare, tare da nufar gadon. Murmushin farin ciki Kudisiya ta saki jin ya farka, a zuciyarta ta ce ka kusa zamowa nawa Murad, tunda Zulinka aure za ta yi. Zulina ya faɗa da ƙarfi, wani kuka ne ya kubuce wa Kudisiya, da gudu ta fice daga ɗakin because bata zata zai kira sunan Zuli ba. Da ƙyar ya buɗe idon shi, hasken da ya shige shi ne ya sa ya rintse idon gam tare da girgiza kai. Doctors suka sake shigowa, "Doctor, can you hear me?" Wani ya faɗa yana ɗan buga kumatun shi. A hankali Murad ya ce, "Yes, open up your eyes slowly," ya faɗa tare da toshe inda ray yake fitowa. A hankali ya shiga buɗewa because shi ma abin da yake buƙata kenan. Kan Ami da ke riƙe da hannun shi idon shi ya fara sauka, lumshe ido yayi. Wani murmushi ya suɓuce mai. Da mamaki suke kallon shi. Buɗe idon ya still murmushi na nan ya ce, "I know it. I was dreaming, daman Zulina bata bar ni ba, kawai dai bad thought ne." Fashewa da kuka Fakiya ta yi tare da rungume shi sosai. Ɗaga ta yi ya ƙura mata jajayen idon shi ya ce kar ki damu, ke da kanki zaki mata kwalliya da kika ci burin ke zaki yi ran auren mu. Ammi toshe bakinta ta yi tana kuka mara sauti. "Ba ni wayata Ammi," ya faɗa yana miƙa mata hannu. Hannunta na rawa ta miƙa mai wayarta. Juya wayar yawu ya ce wayata fa na ce. Ka yi da nawa, ta faɗa tana kawar da kanta gefe because ba ta son ya ga hawayenta. Lambar Zulin shi ya dialing har sau biyu amma har ya gama ringing bata ɗaga ba, tsaki ya ja cikin rashin jin daɗi kafin ya shiga cikin Amazon. Miƙa wa Ammi wayar ya ce Amina, lefe za ki haɗa min, na gani na faɗa. I don't care ko millions nawa zai ci. Kai kuma kama ni na watsa ruwa because ji nake na daɗe ina bacci. Suna shigewa Ami ta fashe da kuka ta ce wa doctors ɗin please ku duba min ƙwaƙwalwar shi. I think ya yi losing sense ɗin shi. Gyaɗa mata kai suka yi, can sai gashi ya fito yana takawa a hankali. Sallah aka shimfiɗa mai. Abin sallah aka shimfiɗa mai, ganin ƙarfe 2 ne ya sa shi yin azahar, ya jima yana addu'a kafin ya miƙe tare da naɗe sallaya. Yaya? Fakiya ta kira shi. Mayar da duban ya gare ta ce kana da ramakon sallah. Kallonta yake yana jiran ƙarin bayani, a hankali ta ce yaya, yau satinka 3 da shiga koma. Riƙe kan shi ya tare da rintse idon shi, sai yanzu ma ya lura da cewa a hospital suke. Wasu hawaye ne suka hau zubo mai, cikin tashin hankali ya ce kar ku ce min gaskiya ta faɗa min. Gyaɗa kai Umma ta ita ma hawaye na zubo mata. Riƙe saitin zuciyar shi ya ce me yasa za ta min haka? Shin bata san ina son ta ba ne? Me yasa bata kashe ni na huta ba? Why? Why? Riƙe shi Ammi tai tana son haɗiye nata kuka amma ta kasa, sai ya zamto duka ɗakin babu mai rarrashin wani. Inda su doctors suka daskare suna bin su da ido. Amina, I love her a lot. In babu ita a rayuwata, na tabbata ni ma ba zan rayu ba. Ki taimaka min mu je mu roƙe ta. Na san za ta iya sadaukar min da farin cikinta yadda ni ma zan iya sadaukar da nawa farin cikin. Please Ammi, mu je yau please. I really need Zulina a cikin rayuwata. Hannu Ammi ta sa bakin shi ta ce za mu je mu roƙe ta, ka yi shiru, kar ka sa zuciyarka bugawa because doctors sun ce yana gab da bugawa. Jajayen idon shi ya kura mata ya ce to in har ba kya son zuciyata ya buga, dole sai ta yarda ta aure ni. Kuma ki yarda ko sati ba za mu yi ba za a ɗaura mana auren. Gyaɗa kai Ammi ta cike da tausayin shi because sosai ya tsotse kamar mai cutar S, ga idon shi kamar na 'yan ƙwaya Azare. Ganin ta faɗi ƙasa ya sa shi tsugunnawa kamar zai ɗaga ta, a hankali ya ce shin ke makauniya ce da duk lokacin da na zo sai kin buge ni? Hawayen da suke maƙale ne suka yi nasarar zubowa. Ba tare da ta yi magana ba ta ɗauki expensive phone nata da ya sha ƙasa. Goge phone ɗin ta da gefen Arabian gown ɗinta. Fuske phone ɗin ya cikin jin haushin ganin ko sake kallon shi ba ta yi ba. Irin wayarta ya fi shi daraja ɗin nan.
Juya phone ɗin ya hau yi tare da zare ido yana mamakin inda ta samo shi, because ya tabbata babu irin shi a Najeriya. Shi kan ma fa iya sanin shi mutum ɗaya ya sani kawai mai riƙe Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Kuma ita ɗin ma ba Najeriya ba ce, Indian ce. Wayar waye kika ɗauko? Kallon baka da sense ta mishi ta ce, ban gane wayar waye na ɗauko ba, ko ta yi kama da na matarka ne? Bige bakinta ya da ƙarfi jin yadda ta mishi magana. Kukan da take riƙewa ne ya kuɓuce mata ta ce, wallahi wannan karan kam ba zan bari ba, wallahi sai an rama mu. Kullum kenan ka dinga mari na tsantsar mugun. Waye zai rama miki ɗin? Ya faɗa cikin rainin hankali. Kana zaton ban da gata ne? To bari ka ji, ni nan na fi ka gata because magana ɗaya zan yi a nakasa ka. Dariya ya sake yi cikin jin daɗin hirarsu ya ce, like seriously? Cikin American English na da ta ce, don't you dare underestimate me. Waigawa ya fara because shi ba bai zata ita ta yi magana ba, ganin bai ga kowa ba ne ya sa shi basarwa. Zai yi magana kenan wayar ta ya ɗau ƙara. Ringing ɗin da ta ji ne ya sa ta zaro ido cikin farin ciki ta ce, Ammi, bani wayata. Kallon fuskar wayar ya ga an sa awa Ammi, taɓe baki ya ce, ki kwata. Yana gama faɗin haka ya yi gaba. Gudu-gudu take bin bayan shi tare da faɗin, na roƙe ka kafin wayar nan ya tsinke ka bani. Banza ya da ita har wayar ya yanke, wani irin kuka ta fashe da shi. Please ka bani, kar ka sa na mutu. Bata gama magana ba wayar ya ƙara ɗaukar ƙara, amma Iqbal ko getso bai yi ba. Sai da wayar ya katse kafin nan ya miƙa mata. Kamar wata angry bird ta redialing ɗin lambar, amma cikin rashin sa'a ko shiga baya yi, ga hawaye da majina duk sun ɓata mata fuska. Numfashinta ta ji yana neman ɗaukewa kamar wata mai asma, ko sakan 2 bata ƙara ba. Ya ji faɗuwar abu ta bayan shi, har da kamar ba zai juya ba, amma ganin mutane na tahowa ana ta subhanallahi, a hankali ya juya, karab idanun shi ya sauka a kanta, ta yi shame-shame a wajen. Taku biyu kawai ya isa gare ta daidai lokacin da wani zai ɗauke ta. Bincike shi ya gefe kafin ya sa hannu ya ɗauke ta. Yana mamakin matsayin da wanda ta kira take da shi a zuciyarta. Salama ya ɓangaren su inda Umma da Yusaira suka amsa da sauri. Umma ta tashi ta ce, me ya same ta? Sai a lokacin Yusaira ta lura da ita a hannun Iqbal. Da wani irin kallo da ya kasa tantance na me take bin sa da shi. Yana kwantar da ita Umma ta iso da kofin ruwa sannan ta yayyafa mata. Buɗe idonta ta yi cikin hawaye ta ce, Umma na, Ammi ta kira. Cikin sauri Umma ta ce, ina fatan duk suna lafiya. Fashewa da kuka ta kamar wadda aka mata albishirin mutuwa. Kallon Iqbal Umma ta wanda yake kallon Zuli cike da takaici. Ita ma Yusra sakin baki ta tana kallon ta. Ki mun magana mana. Umma ta faɗa cikin tashin hankali. Tsagaita kukanta ta yi tare da jan majina ta ce, ya hana ni picking. Waye? Iqbal mana. Ta faɗa gatsal kamar yadda ta saba. Ke, shi sa'anki ne da zaki kira sunan shi babu ko respect? Rusaira ta tsoma bakinta. Wata harara ta zuba wa Usaira kafin ta ce, na ga dai ba da wata elephant ne magana ba a nan. Kallon jikinta ta hau jin ta ce mata elephant. Ɗan murmushin takaici ta yi, za ki shigo hannuna yarinya. Ta faɗa a cikin zuciyarta. Ki ba ta haƙuri. Ya faɗa yana nuna mata Usaira. Ko iskar da ya kwaso shi bata shaƙa ba. Ta yi cikin ɗaki abinta cikin jin haushin shi. Umma. Ya kira Umma ran shi a ɓace. Ba tare da ta kalle shi ba saboda ita ma abin da ya yi bai mata ba. Ta ce, to me kake son in ce bayan kai ka taɓo ta? Jin abin da Umma ta ce ya sa shi ficewa cikin ɓacin rai. Harara Umma ta watsa wa Yusaira kafin ta shige cikin ɗakin ita ma. Cikin sanyin jiki Yusaira ta taɓe baki tare da ci gaba da danna wayarta. 2 days later. Zaune suke a falon Umma inda Zuli ta yi filo da kafar Umma, idon ta lumshe kamar mai bacci. Ga wayarta akan kirjinta as usual. Jefi jefi Yusaira da ke shan juice ke kallon su tare da taɓe baki. Ta buɗe idonta tare da tashi zaune tana dafe saitin zuciyarta. Lafiya ko? Umma ta tambaye ta. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mata, cikin sauri ta ɗauke su da yatsanta. Dariya ta ce, Umma na ya moɗina. Ko jiran abin da Umma ke faɗa ba ta yi ba, ta yi waje da gudu, kanta ko ɗan kwali babu. Mara mata baya Umma da Yusaira suka yi da sauri, ko Umma bata ɗago meye take nufi ba. Daidai ƙofar shigowa fadar ta ja ta tsaya, wasu hawaye na sake zubo mata. Sake sharewa ta yi murmushin farin ciki shimfiɗa a saman fuskarta. Ji yayi ana kallon shi.
Ga kuma bugun zuciyar shi da ya ƙaru, ga kuma wani iska mai daɗi sai shigar shi yake yi ta ko'ina. Ji kake yi tim sun zube a ƙasa sanadiyyar rungumar bazatar da ta kai mishi. Kowa a wajen daskarewa suka yi suna kallon abin da Zuli ta yi. Iqbal kam tsantsar ɓacin rai bai san yaushe ya miƙe tsaye ba. Dariya ta fashe da shi tare da tashi kafin shi ma ya tashi. Cikin farin ciki ta ce, "Na faɗar da kai, wallahi, wayyo ni Zulin Murad na yi ƙarfi." Jinginawa ya a jikin motarsu yana jin kashi 50 a cikin damuwar shi ya tafi. Jin bai yi magana ba ne ya sa ta mayar da hankalinta gare shi. Mamaki dukkanin suka shiga ganin kowannensu a rame. Takawa ta gaban shi tare da ɗaura hannunta a wuyan, cikin muryar tausayi ta ce, "Ya moɗina, meye ne haka na ga ka rame?" Murmushi ya saka mata tare da rungume ta, ita ma rungume shi tare da lumshe ido. "Ke ma kin rame sosai," ya faɗa haɗi da breaking hug ɗin. Sake rungume shi ta yi because gani take yi tana sakin shi zai tafi. "I miss you," suka faɗa kamar haɗin baki. Cikin kuka take faɗin, "You don't miss me, Yamo. You don't. Kullum sai na yi trying number ka, kullum bana iya bacci mai kyau. Me na maka to deserve such punishment?" Ammi ganin Zuli za ta ƙarasa mata ɗaya ya sa ta ce, "Zulin Murad." Cak ta tsaya tana zaro ido. Ƙara kiranta Ami ta sai a sanan ta juya cikin jin kunya ta ce, "Daman tare kuke?" Dariya suka saka sannan Ami ta rungume ta zuwa cikinta ta ce, "Daman ta ya za a yi kisan tare muke?" A hankali ta ce, "Sannu da zuwa." Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.